Lokacin da aka zo da wanga rahoto, mabiya sun yi ta ɓaci, sun yi ta ƙazahi, sun yi ta cin mutunci ga waɗanda sun ce an ci kuɗin, har cewa an kai a yi ƙaran Malam Lawal, ya ce an ci kuɗin makamai ba a ci ba, a yi ƙara ta kotu. To sai shi ga wanda ya ci ya hito ya faɗi an bashi. To yanzu kai cin mutuncin da kawwa Malam Awal da cin zarafin da kawwa al'ummar musulmi ne an matsayinka ya za ka yi? Saboda kai ba ka da rahoto ta ɓangaren da ya tabbata, shi yana da rahoto ta ɓangaren da ya tabbata. Ina ba ku misali da irin wannan. Kun gane matsala? Domin ina amfani da wani babe ne na fiqhiyya, usulul fiqh, suna cewa al'umuru tuqasu. Dan yana jin wani bawan Allah yana cewa wagga aya an kawo ta ba bagiranta ba, wani ilimi na abba kada. To tunda ba ka da wannan ilimi, kawa Allah ka yi hankuri. Al'umuru tuqasu ne, su malamai sun san ni aka ni da wannan babe, al'umuru tuqasu. Labarin an ci kuɗin makamai, kai ba ka da inganci ne, to akwai masu inganci ne. Labarin an ci kuɗin makamai a kuɗin juyin mulki, kai ba ka da tabbas, to wani na da tabbas. Ina fata kuna da matsalar ga. To yanzu gashi ya tabbata malamai na sun kaci kuɗin juyin mulki. Manzo Allah ya gaskiya, ya ce mutum biyu in sun ka gyaru cikin al'umma te, duk al'umma te ta gyaru. Sai ya ce malamai. To malamai da su aka cin kuɗin makamai, da su aka cin kuɗin juyin mulki. To bari in ba ku misali. An fito, ɗan Bello ya fito da magana wanda za ku gane, ya ce an ci kuɗin makamai, Najeriya ta yi kamar ta kama da wuta. Lokacin ka te ka saurara rikicin da an kai, nice awo an ci. Malamai akwai waɗanda sun ka ci kuɗin makamai, kuɗin da ya kamata a sai makamai a yaƙi 'yan ta'adda da su, su an ka raba, malamai sun ka canye. Nice ciki akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa, sai wani ce a su dai banda 'yan shiya, to da su ciki. An kai kwa, ubana ya sha ɓaci, ubana ya samu lada da yawa, ni ma na samu, saboda ni ina da tabbacin an ci kuɗin makamai. To yanzu ka ji wannan hanya ta wuce, to yanzu ga sabuwar hanya, yanzu malamai sun ci kuɗin juyin mulki. To ɓangaren hoto ɓaci ubana kuma, tunda an lalata muku ƙwaƙwalwa, ba addini a gabanku ba, cin zarafin mutane. Yanzu malamai, wasu malamai a Najeriya sun ci kuɗin juyin mulki. Shi ma ƙazahi ne, ka ɓaci ubana. Wala ina samun lada da ku mai tarin yawa, amma ni zan gaya muku, duk wanda ya shiga ya yi wa da ya ga dama, ya yi ƙazahi, ya yi ƙarya kan bai sani ba, an ɗora shi ya hau, wala na yahi ma inda Allah. Amma wanda ya sani, ya san wanda nake, kuma ya san ƙaryata, ya san ba gaskiya na ba, kawai ya bi saboda ɗaya ya birge wasu, ya gyara mu ƙungiya rai, don haka ya yi, wallahi ban yahi ma ba har inda Allah, sai Allah ya muna hisabi da kai. Kuma yana gaya ma Allah shi isan min gari ka duniya da lahira. Malami ne, ɗan fashi ya zo, ya ba shi kuɗi, ya yi mai aiki na kau da ido, ya shiga shi fashi har ya ƙare ba a gane ba cikin gidan mutane. Da wa an ci kuɗin fashi? Da malam. Wai malam, amma mu muna cewa bokawa. Yawwa, ba mu cewa malam, boka ne fa. Duk wanda aka kama kuɗi ya yi aiki a yi juyin mulki a yi nasara, boka ne fa. Duk wanda aka kama kuɗin makamai, wa ɓarawo na hawa shi ma, don ya yadda ka a yaƙi ɓarai, ‘yan ka a yaƙi ‘yan ta'adda, ya yadda ya sa hannu. Malamai ne wa za su ɗauki laƙani su ba karuwa don ta yi farin jini, a yi Ta samu sa'a maza ta yi zina, kuma Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كفاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce ka a yi kusa da zina, sai ka ba da laƙanin a yi zina. Kai yanzu da wa kaka waɗa ba da Allah ba? Shi na kaga duk irin waɗanga malamai Allah na ɗebe musu albarka, walle ko bayan su ba ta kyau. Malami walle tun yana dare ya san bai da albarka don bai da mai gado ne. Wallahi kai ka san gidanka ya mutu. Saboda mi? Ka kashe gidajen mutane, wanda ya ba da sa'a a ta a yi fashi, a ta a yi karuwanci, wanda ya ba ya yi aiki a ta a yi juyin mulki, juyin mulkin da sai an kashe ɗan adam bila adadin, sai an zubar da jini bila adadin, ƙasa ta yi tazau, ta yi tazau, a rasa inda za ana. Wallahi wata ƙasa daga juyin mulki ta wace. Amma an baka kuɗi ka yi addu'a, amma mu mun san ba addu'a ba ne, kuma ku kun san abin da aka nufi, illa aiki bai ci ba, aiki ya koma kan wa? Kan mai shi. To kamar misalin da nice a cikin Izala ana ciwa-ciwa, ana dama-dama, ana ajawo, ana baranda, ana dillanci, an kai min kwa, an kai taɓacin ubana da uwata da ƙazahi da ɗiyana da ɗalibaina, duk ai musu ƙazahi da makaranta ta. To kaga kai baka san ana ba, to mu mun san ana. Kuna fahimta karatun gore ga tafiya ko? Kaga mu a wurin mu muna da ikon mu yi magana, don su masu yi sun san su ne. To kai ɗan bini in ci gashi mu kawo ka. Tunda ina zuwa mitin, tun ina wakilta ubana nika zuwa mitin. Ba malam da bai samu zuwa ce in tahi. Na wakilta local government. Malam Yusuf dan Barmu ya kwanta dama, Allah shi mai rama. Mun te mitin local government. Niki magana ban ce ƙala ba. Sai ya ce kai Malam Musa ubanka ka wakilta. In yana wurin gaskiya magana ya za ka yi shiru, ni a unhwanin wakilta kanka. Kuma wallahi ni magana ta yi unhwani. Mun zauna gidan sarki, tsohon gidan sarki, da shugaba na jiha mun ka zauna, ina wakilta ubana nan. Sirrin da na sani ku ba ku sani ba. To ya zan yi magana ka ɓaci ubana, ka yi min ƙazahi da uwata da ɗiyana da ɗalibaina da makarantata? Kuma wannan shine Izala. Kuma wani ya koma gehe cewa a yi shiru lokacin da aka kai ba ka kare ba. Daga cikin minahici, lokacin da ana ɓanna ka ƙi karewa, in an te a tura ɓannan kuma ka hana. To duk duniya mi an minahici? A lokacin da ana ɓanna ka hana mana, wuta ba ta mutu ba. To sha ne gaya muku ba mai iya tariyar wannan matsala ba, karatu ne ba wai son rai ba. Kai hanyar da ka bi abu yanzu idan ka te inda aka cikin maƙiyan mutum kaka zama, ya za a yi ka san gaskiya tai? Amma ta wurin masoya ne a gani, kana sanin gaskiya ta kuma ka sani. Ko ka haɗa ka auna, ka zauna cikin maƙiya, ka zauna cikin masoya, sai ka haɗa, nan za ka gane gaskiya. Na yi haka nan ni gane gaskiya wallahi. To wa ala kulli halin kun ji wa da karatun haka zuwa. Kuma wannan babi ya ƙare na biyu, sai babi na uku. Shi ma za mu zo da shi, Allah ba da dama karatun haka zai tafiya. Na gaya ma littafin, na gaya ma komi, ka je ka bincika. Na ƙare da irsha. Wani bawan Allah ya samu ce malaci na Irshadul Ikhwani ka karanta, Irshadul Umma. Kaga akwai Irshadul Ikhwani. Irshadul Ikhwani shi wannan Shehu Abdullahi ne. Amma Irshadul Ikhwani ila Taysirul Milla shi kuma wannan na wane na shine Shehu Usman. To wanga wanda mun ka ƙara karatu ya ce wala malam, wannan littafi da ka karanta wallahi an rasa wanda za a yi, saboda ba mu mahita. In shehu za ka bacin oba ne, in soke shi za ka yi, in mi za ka ce mai, ga dai littafi. Kuma na faɗa ma ɗaliban ilimi ƙauyuka na can suna ta guda suna karanta. A shi ma matsalar haka take, an ka ci amanar mu. To wannan ita ce matsalar, kuma ita ce damuwar. Kuma duk wanda ya ce a bawan ga karatu mina hakin Allah ne, kuma wallahi maƙiyin Allah hake.
Kuma ku saurara ku jiya, wallahi duk wanda adda hannu cikin ɓoye gaskiya ga Allah ba zai ƙyale shi ba. Ina fatar abin da ya zo daidai Allah ka ba mu ladarsa, abin da ya zo kuskure.